Shugaba ɗaya da zaka ɗaga hannu ka ce Tinubu ya baka na jin daɗin rayuwa da za ka yi alfahari da shi, wai kuma ka taho da molan kanka wai kana cewa sai Tinubu, sai Tinubu, kuma ka zo kana ƙaƙaba wa mutane wannan bala'in, kuma ka ce ai haƙuri bala'i ne. Da Allah kai wannan hankali zai ɗauka? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a saran mumini fa a rami guda biyu, ko ba haka bane ba? In dai mumini na ƙwarai ne, ba zai ƙara kallon wannan jam'iyyar ta asa imaka masa ba wallahi. Kana ji yana cewa wai ku zaɓe ni, sai kun zaɓe ni karo na gaba za ku samu sauƙi. In ji shi kai, saboda ya kai mai da ku dabbobi. Shi kuma mataimakinsa Akpabio da yake makakke ne, shi ma shugaban sanatoci, wai tsaro zai samu bayan zaɓe. Wai ku zaɓe mu bayan zaɓe sannan za a kawo. Yanzu me zai hana ba za a kawo mana tsaron ba? Eh, me zai hana ba za a ba mu jin daɗin rayuwar ba da Tinubu yake cewa za mu ji daɗinta? Wai jin daɗin rayuwa shine kaɗai a yi mana gada jirgin ƙasa. Jirgin ƙasan Allah ya tsine mai albarka. Nawa ne suke da kuɗin iya hawa? Eh, ku ba wa mutane rayuwarsu ta yi sauƙi. Mutane suna cikin wahala, halin da ake ciki, a tausayawa al'umma, a ba su mafita. Yanzu ya tashi ya ciyo bashin naira biliyan 700, wai majalisa ta yarje mai. Me aka yi da a cikin hawansa zuwa yanzu fa ya ciyo bashi tiriliyan 50 da wani abu ko 70 ne. Me ka gani a ƙasa? Me kuka gani a ƙasa? Yanzu mai hankali ya zo ika maka tallan wannan mutumin? Eh, to ba ma wannan ba, yanzu nan ATM masu ma sun ƙara kuɗi. ATM na waya in ka je yi kana ba da 1,000, yanzu 1,500 za ka baya. In ya faɗi ko in za ka yi sabo, 1,500 za ka baya. To wannan ATM, wannan wace irin masifa ce? Mutan da ai tulu suka sani da randa. To yanzu ka ajiye ne masifa ce, dole ka kai musu siyaga. Ba su baka ba, suna ta tsotsar jinin jikinka. To wannan ita ce fa rayuwar 'yan Najeriya ɗin. To wai har zai zo shi wai ba wai shi kujerarsa ba ta ba shi tsoro zai koma. Wai 'yan adawa ba sa ba shi tsoro shi zai koma. Ba 'yan adawa ne suke baka, talakawa ne za su baka tsoro. Masu ƙuri'a ne za su baka tsoro. Ko ba haka ba ne ba? Jiki magayi ai ko? In Allah ya yarda ba zai koma ba. Insha Allah. Shi ya ce in dai kaga bai koma ba mutuwa ce, to Allah ya kashe shi. Eh, mutuwa Allah ya sa ta gifta. ‘Yan Najeriya in dai za su samu sauƙi da mutuwarka, to Allah ya sa ka tafi. Ko ba haka ba ne ba? To in dai za a samu, to Allah ya sa ya tafi. A dai halin da al'umma suke ciki da wannan rayuwa mawulaƙanciya mai wahala. Kowa ya rasa ina isa kansa. Kuma sai a taho a ce mana wai sai kai omologo, za ka ga omologo. Ku je ku yi ta wauta. Dole sai kun yi haƙuri da wannan hannun naku, za ku je ku canja su. Da wannan hannun naku, da wannan ƙuri'un naku, za ku je ku canja su. In ba haka ba, wallahi tallahi ba za mu samu sauƙi ba. Ya hau da rigar addini, addini bai samu komai ba sai wulaƙantuwa. A zamanin shiga shi zagin manzan Allah ake yi. Kana shugaba musulmi, mataimakinka musulmi. Ko ba haka ba ne? Mai musulunci ya fa'idantu da shi? Yanzu malaman masu ma ba sa iya faɗa mai gaskiya. Ko ba haka ba ne ba? Saboda kasuwar bukata, baya ganin kowa da kima tunda kuɗi ike ba su. A gaya ma halin al'umma tana cikin wahala, addininmu yana cikin ƙasƙanci. Yanzu ya ƙara zuwa muku da riga addini ice zai shiga? Eh? Ai a yanzu ne ya kamata Najeriya ta ɗau saiti a matsayinka na mutum musulmi, shugaba musulmi, mataimakinka musulmi. Ko ba haka ba ne ba? Amma kullum cikin bala'i, kullum cikin cin zarafin rayuwarmu da masifa, Allah kai mana maganinsa. Shi yasa mu ba ma munna da zuwan matarsa ma Kano. Ko kuna munna da zuwanta? Me ta yi a Kano? Wai ita 'yar Kano za ta yaudare ku, wai da haka za ta yaudare ku, kai ku je ku kaɗa mata ƙuri'a. Dan ta zo Kano, to me ta zo da mutanen Kano? Ah?
Me aka samu sauƙi da matar shugaban ƙasa ta zo Kano? Eh, wai a jin da a ganinta tana kallo ta ga haka za su yi falle biyu. Tunda ta raina mu. Jama'a, ku waye, ku waye, ku daina siyasar daba, ku daina siyasar kuɗi. Yanzu ba kuɗi ake nema ba, yanzu makoma ake nema. Makomar 'ya'yanmu muke nema, makomar addininmu muke nema, makomar karatunmu muke nema, makomar ƙwaƙwalenmu muke koma. Wa'annan gabaki ɗaya ba wanda ibamu, ko ba wanda za mu ce a zaɓa. In dai za a faɗa a ji, in Allah ya mu kuma za mu faɗa. Mutane, ku nema kanku mafita.